Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata.
Wannan haka yake, Hausawa kan ce ko kina da kyau ki ƙara da wanka, kuma kwalliya ita ce cikar kyawun mace. Don haka ne ma nake gabatar muku da kamfanin Sudrehan, waɗanda suka ƙware gurin gyaran jiki tun daga gashin kanki har zuwa tafin ƙafa. Suna da kayan gyaran fata kamar setin sabulai da vitamins na sha, wanda ke sa fata laushi da fari ta kuma cire ƙuraje ta yi ta sheƙi. Suna da maganin cire narkanwa, goge tsage ko tabo kamar na ciwo, tiyata har ma ƙuna. Suna da kayan gyaran tafin ƙafa ko hannu, wato pedicure da manicure, kai har ma da na sa haƙwara fari da cire warin baki. A ɓangaren gyaran ƙirji da mazaunai ma ba baya ba, suna da maganin gari na sha da capsules har ma da cream na shafawa. Ina mata masu son ado da gashi amma gashin yayi gardama, to garzayo Sidirhan, don suna da saitin oil, shampoo har ma da vitamins na sha domin sa gashi tsaho da laushi kuma ya magance duk wani matsaloli na gashi. Sanyi ko kowane iri ne, wala na jiki ko na mara, komi taurin kanshi, ku garzayo kamfanin Sidirhan, suna da maganin shi. A fannin kamshi kuwa ba magana, suna da humra ta ajin farko, ga kulakcen masu kamshin daɗi. Uwa uba suna gyaran amarya kamar Dilka Duhan, halawa, ga kuma magunguna da sirrikan da ya dace da amarya. Duk da haka kamfanin Sidirhan ba su tsaya a nan ba, suna ba da sari ga ƙananan 'yan kasuwa don su ma su samu abin dafawa kuma a farashi mai rahusa. Kamfanin Sidirhan suna nan a ƙasar Saudiya, Shahara Mansur, cikin unguwar Gwaneri kusa da Masjidil Bukhari. A Najeriya kuma suna unguwar Goron Dutse, layin Malam Nasidi, gida mai lamba 435. Ko kuma ku tuntuɓe su ta kafafen sada zumunta a TikTok @SidrihanSkincare ko kuma @SidrihanBeauty1. Sai YouTube za ku iya samun su a SR Hausa TV, a Instagram kuma Sidrihan Beauty, ko kuma ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka: 0545150468, ko kuma lambar WhatsApp 0598067033. Idan kuma a nan gida Najeriya ne, to ku neme su akan 08160763488. Sayan nagari mai da kuɗi.
Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata.
Sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe. Sanin gobe sai Allah, sanin mai zai faru sai Allah, sanin gobe sai Allah, sanin gobe wanda sai Allah. Sanin mai zai faru gobe sai Allah. Idan kika yi haƙuri wata ran dara, ko wacce cuta kuma da maganinta. Yau da gobe Rabbi za ya yaye. In za ka so mutum ka so shi dan Allah. Ko ya gaza ashe ba za ka tsere ba. Akwai matsala a sa buƙata cikin so. Idan an rasa ashe ba za a zauna ba. San zuciya kar ya sake hallaka.
Ke kuma kika amsa masa babu komai? Kin san wace ce kishiya ko Asma'u? Ko dan baki da hankali? Ko an gaya miki yadda kike kallon kanki, haka kowace mace take. To bari ki jin gaya miki. Muddin kika sake kika yi sako-saka, wata ta shigo cikin gidanki, to ki tabbata zaman ki da Abbas.
To ai ni Ummi, Gani nake ba wani abu ba ne idan zai ƙara aurensa. Kwata-kwata ni ban ga aibu ba. Kawai dai ni matsala na ɗaya, kada ya zo ya auren nan ya canja mu.
To ai ni ma abin da nake tsoro kenan, tunda ba mu san da me za ta zo ba.
Shikenan, to yanzu me abin yi? Yanzu ta yaya zan fara zuwa in ce masa ban aminta da auren nan ba bayan ni da kaina na yarje masa?
Kina ji? Zama zaki da shi. Ki mai bayani yanda zai gamsu na kin ƙarin auren nan. Idan ya fahimce ki, shikenan ku zaman ku lafiya. Idan kuma bai fahimce ki ba, sai ki fito mai a mutum.
Zan gwada Ummi. Zan gwada. Amma Allah dai ya sa mu ci nasara da wannan shawarar namu. Don wallahi ina jin tsoron wannan ƙarin auren da zai yi.
Kin ga malama, ki fa nuna mai ke ma ɗin ke ci. Ki mai wuƙi-wuƙi. Don kin san da zafi-zafi ake dukan ƙarfi.
Shikenan. Mu je yanzu tun da kin gama aiki.
A ya ka ka fito kuma da za ka je?
Haba Oga Abbas, wani abu ne zai fara ofis ɗin naka?
Ai ba magana ofis ba ne ba. Ka ce kana so ka gani za mu yi magana. Na je na dawo kuma ya kamata a ce na same ka a ciki.
Ai gani ne ka jima da yawa, kuma sannan na ga lokaci na tafiya. Sannan ina son ƙarasa wani abu isa na fito.
Yanzu dan tsayawa da ne ba ka iya jurewa ba? Shikenan, ba damuwa.
Ogansa, yaron nan yana ga zalunta su fa kai.
Unconscious. To ai aikinmu ne mu tabbatar da adalci. Bincike ne zai gudana a kansa. Idan har bai da laifi, sai mu sake shi, in kuma yana da laifi za mu hukunta shi.
Okay, sir.
Madam, take care.
Sanin gobe, sanin gobe.
Yusra, ko ban tambaye ki ba, na san inda kika fito. Wai me yasa kike hanzari a rayuwanki ne?
Mami, ba hanzari nake yi ba, kin san halin da Khalid take ciki kuwa? Kin san irin masifar da Dadi ya sa shi a ciki kuwa?
Yusra, abin da zai shiga mahaifinki ya fi miki kowa a rayuwanki.
Haka ne. Amma ai ba kyau cin zalin mutum ko. Ba kyau ɗaukan haƙƙin mutane.
Haka ne Yusra, na san inda kika dosa. Amma ina roƙon ki ki haƙuri, ki bi komai a hankali. Shi kanshi mahaifin naki muna roƙon Allah, Allah ya shirye shi, ya kuma ganar da shi gaskiya.
Ni dai na iya bakin ƙoƙarina, kuma insha Allahu yau zai samu beli.
Hello, hello, Alhaji. Alhaji, Alhaji, akwai matsala fa. Wallahi na ga wani ya zo yanzu yana so ya karɓi belin yaran nan. Kai maza maza ka zo. Eh, yawa.
Yusra, ashe yadda na ɗauke ki ya baki ɗauke ni uba ba. Shikenan, mu zuba. You will see.
Mami, ina zai je?
Yusra, inda kika je, shi ma can zai je, kuma na tabbata zai rusa duk tanadin da kika yi.
Mami, duk ɗan adam fa yana buƙatar taimako. Su Khalid suna buƙatar a taimaka musu.
Yusra, babu yanda muka iya tun da mahaifinki bai baki goyon baya ba.
Wannan kwamfutar ba tun jiya na ce ka ɗauke ta ba?
Wallahi oga, aikin da ka ban jiya ne sai yanzu na ƙarasa shi. Amma oga, anya mutumin nan kwa ba a shirye yake ba?
Ƙarya yake don ubansa, na ce ƙarya yake don ubansa. Idan na rasa aikin nan, kai kanka ka san me zan iya aikatawa. Saboda na imanin cewa ɗaure ni za a yi, wallahi azimu na san ɗaure ni za a yi. Idan na samu aikin nan, kai kanka ka san me zai faru.
Kar ka ɗauki wannan matakin oga. Kai.
Yi haƙuri kuma mai wucewa ne.
Zan iya yin abin da ya baka in dai akan bikin duniya ne, domin bikin duniya a nan ake yin sa kuma a nan ake gama shi. Zai san da wa yake magana, zai san da ni yake magana. Saboda haka zan yi abin da ya kamata.
Na ɗauke da jaraba ga mai hali ko talakawa, ga mace ko namiji, kowa da yadda take zuwa.
Monsa. Sa wannan alhajin da ya ba da karar ya shigo ya ba da karar ya ce bai da a ba da belinsa ba.
How comes? Mu zai nuna wa aiki? Malam, gaskiya sunanta gaskiya. Yaron nan a bibi case ɗinsa. Idan har an tabbatar da cewa yana da gaskiya, a tabbatar da gaskiyarsa. In bai da gaskiya kuma mu tura shi kotu, kotu mar hukunci. Kawai mutane za su dinga shiga aikin ɗan sanda. If care is not taken, ai sai a ɓata mutane aiki.
Okay sir. Sa alhajin ma kuma ya zo ya ce na so ya ganka.
Shi mai karar? Kawo min yaron, fara kawo min yaron.
Alright.
If care is not taken, ai sai a ɓata aikin ɗan sanda abin.
Ki haƙuri ‘yata, kowane bawa da irin ƙaddararsa. Daga Allah yake kuma daga Allah zai koma. A cikin halittun Allah akwai masu sauƙi kuma akwai masu tsauri. Ki ma mahaifinki addu'an alkhairi, kar ki ƙullace shi a cikin halayensa. Na tabbata wata rana za ki nasara.
Momi, na so a ce irin wannan halayyar naki Daddy yake da ita. Samun uwa irinki a cikin wannan zamanin yana da matuƙar wahala. Momi, kina da dogon tunani da hangen nesa.
Ke ‘yata ce, ba zan so rayuwanki ta shiga wani hali mara daɗi ba. Na fi so in ganki cikin kwanciyar hankali da nishaɗi. Abu ɗaya sai dai idan rayuwar da kika ɗauko akwai saɓon Allah a ciki, to shi ne kaɗai ba zan goyi bayan ki ba.
A gaskiya Momi, ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Tabbas zan yi kuka a duk ranar da na rasa ki.
Sai na ga jikokina a gare ki.
Sanin gobe, ah, sanin gobe, ah, sanin gobe, ah, sanin gobe.
Haba Alhaji, ya na ganka a cikin ɓacin rai haka bayan komai ya wuce?
Ai ni ma da na dawo na ganki cikin damuwar, kuma ban taɓa ganin ki a cikin irin wannan yanayin ba.
Ni babu abin da yake damuna, in ma akwai bai wuce halin da na ganka a ciki ba.
Ban tsammanin halin da na shiga ciki ya dame ki ba, domin ba kya goyon bayana.
Haba Alhaji, ai ko da bana goyon bayan ka bai wuce in shiga ɓacin ran nan ba, domin kai ne ruhinmu a gidan nan gaba ɗaya.
Har yanzu zuciyata ta kasa nutsuwa da irin kalaman da yarinyar nan ta gaya mun. Har yanzu zuciyata ta kasa nutsuwa.
Ai wanda aka yi abin domin shi ya mutu, kuma direban ka kore shi, to me ya rage kuma?
Haka ne, amma kuma sun tafi sun bani cikin damuwa ni da iyalina.
Ai ɓacin ran rasa mahaifi da na rasa aikin yi ya fi naka ɓacin ran ko? To me kuma?
Haka ne. Ina Yusra take?
Tana gidan su Na'ima, domin tana ta mata ƙorafi, ta ce tun da ta dawo ba ta je ba, shi isa ta tafi.
Wannan abu ne mai kyau. Kuma ita ne ma yarinyar kirki ce, tana da hankali.
Alhaji kenan. Domin ita ma mahaifinta yana da abin hannu ko?
Hajiya kenan. To Hajiya, ban da abinki. Ya za ka yi ka sayar da akuya kuma ta dawo tana ce ma dangan gida? Talaka. Me za ka yi da talaka? Ai da wuta da talaka kyan su kashewa.
Abbas, wallahi na fuskanci baka san sharrin mace ba. Ni dai na gaya maka ba a hankali.
Wallahi ni abin tsoro yake bani. Abin ɗaure min kai yake yi.
To wallahi ka ba a hankali. Ba na so ka shiga wata matsala. Domin ni na fara zargin wallahi tana shirya maka wasu abubuwa ko ma ta gano alaƙar ka da Bilkisu.
Da gaske?
Kana mamakin hakan ne?
Amma idan ta san alaƙa ta da Bilkisu ai akwai matsala.
Kaga, kawai ka daina cin abincinta. Idan ba haka ba, wallahi za ta iya kashe ka gaba ɗaya ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nagode, nagode Shamsu.
To ina za ka?
Gida.
Tsaya ka ji. Mutukar kana rayuwa, in dai da mace ne, in dai baka bi ta ba yadda ya kamata, wallahi za ta iya kashe ka, domin za ta iya kai ka gurin bokaye, ta kai ka gurin malaman tsubu, ta kai ka wasu guri da wanda baka sani ba. Ƙarshe ma ta zuba ma wani abu da za ka yi amfani da shi, ka rasa ma yadda za ka yi. Ko za ta iya kashe ka, ta caka ma wuƙa, domin ba wanda ya san sirrinka duk duniya idan ba ita ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke, gare ka za mu koma.
Kaga a kar ka je ko ina, tsayawa za ka yi mu tattauna mu gano ina matsalar take, amma idan ka ce za ka tafi, wallahi ka shiga matsala. Zo mu je can, zo mu je.
Sanin gobe, ah, sanin gobe, ah, sanin gobe.
To, Alhaji.
Sanin gobe.
Wallahi wani lauya ne ya zo shi. Kuma DPO ya ce zai bashi beli. Zai ba da beli.
Wani lauya Kuma DPO ya ce a ba da belin shi.
Lauya ne.
Mu je gun DPO. Ya zai ne a zalunce ni? Yaro ya min rashin kunya. Ya ɗaga hannu ya ce zai mare ni, kuma a ce wai za a yi releasing ɗin shi, za a ba da belinsa. For what reason?
Kai Alhaji, a gaban hukuma kake.
Okay.
Wannan yaron kawai dan yayi ma magana ya kusan koma zagin ka yayi. Akan zagi zaka ce a ɗauki a cikin FR a kai shi kotu, ya je gidan yari? Who are you? You are just zero behind this small point. Kaga, sergeant.
Yes, sir.
Zo. Abin da nake so, wannan suspect din a je a release ɗinsa.
Okay, sir.
A ba da belinsa, hajiya.
Okay, sir.
Allah ya sa a gama lafiya. Kai kuma, in dai akan case ɗin wannan ne, ni na tsaya masa. Ni case ɗin ni da kai.
Shi kenan. Haka kace?
Kwarai kuwa.
Haka kace?
Kwarai kuwa.
You will see. Za ka haɗu da commissioner of You will see the sick.
No problem. No problem.
You will see the Then I will show.
No problem. Let them say.
I will show you who am I.
Don't shout to the customer.
I will shout for you.
Go and do what?
Who are you?
Zero behind the small point.
You and you look at you. Nonsense for nothing.
You said I'll follow
for nothing. I said so. I will deal my case. I will follow my case. Nonsense.